Kun ji alkhairi da kuka faɗi ko? Al'adar ɗan adam bai faɗin abu sai abin da ya gani. Babanku alkhairi aka dinga gani daga wurinsa. Kuna ji ko? Mu ba Lagos muke zaune ba, amma muna zuwa. Kuma muna ganin irin abin da yake yi, waɗanda kuma yake yi wa ɗin suna tare da mu suna gaya mana. So abin da ya sa na ce a kira ku, ina so ku cire wa zuciyarku cewa ku marayu ne. Ku ba marayu ba ne. Kun ji ko? Abin da babanku ya yi, Allah ba zai bar ku ku yi maraici ba.
Allahu Akbar.
Dan babanku ya zama inuwa ce ta marasa gata, har da masu gatan ma suna shiga inuwan babanku su ji sanyi. Shi kuma Allah adali ne, ba zai yiwu babanku ya alheri sannan ya wulaƙanta ku ba. Allah bai yin haka. Tun farkon duniya har zuwa yanzu bai taɓa yin haka ba. Saboda haka kar zuciyarku ta kare cewa babanku ya mutu, ku dinga jin kasala ko ku dinga jin kamar za ku kunyata. Ba abin da zai kunyata ku, ba kuma abin da zai cutar da ku. Babanku ya riga ya yi muku katanga daga dukkan sharri da kuma dukkan bala'i da dukkan talauci. Ya sai muku alkhairi mai yawa. Abin da ake nema yanzu daga wurinku shine haɗin kai. Ku haɗa kanku, kar ku bari a ji sirrinku a waje. Kuna ji ko? Kai nauyin kanka yake, yanzu kai ne babansu duka waɗannan. Kai ne babansu, kai ne gatansu. Dole za ka sa ido a kan ƙannenka, a kan sha'anin karatunsu, a kan sha'anin rayuwarsu. Idan ka lalace duk sai sun lalace. Kana ji? Idan ka gyaru duk za su gyaru. Saboda za ka zama kai ne babansu, kai ne alƙiblarsu, kai suke kallo, da kai za su riƙa yin koyi. Kuma ka riƙa jin tausayinsu. Kar ka riƙa yi musu faɗa a gaban jama'a. Kar ka ringa yin zagi ko cin mutunci ko ashar tsakaninka da su idan kuna cikin mutane. Duk abin da za su yi, ka yi haƙuri, ka bari ku shiga gida. In kun kulle gida, in duka ne ya kama, ka zana wanda za ka zane a cikin. Amma kar ka yarda ku yi rigima a waje. Kuna yin rigima gidanku ya rushe. Shi maƙiyi yanzu ba za ku san su waye maƙiyan babanku ba. Sai kanku ya fara rabuwa sannan za su shiga cikin ku. So ka kiyaye mutuncin babanku. Yadda ka tafiyar da lamarin ka, ƙannenka za su bi. In ka tausaya musu, kana shawara da su, kana taimakon su, za su yi maka biyayya. Idan baka ji tausayin su ba, ba yadda za su bi ka. Kana ji? To, in kuma kai kake bin shi ko?
A maza ba?
Eh, a maza.
A maza.
Eh, ai su wannan duk shekarun su ƙanne ne dole. Su mata su ƙanne ne, amma kai yanzu kai kake bin shi. To kai za ka zama kana tare da shi. Duk abin da yake so, kai ne za ka riƙa taimakon sa. Haka ƙannenka za su taimaka. Amma idan ka rena shi ko kana ganin shi tsaranka ne, to duk ƙannenku za su rena shi. Ka dinga yin shawara kai da shi. In kun gama ku sanar da mahaifiyarku, sannan ku kira ƙannenku su ma ku sanar da su. Allah ya taimake ku. Na'am.
Amira.
Allah ya taimake ku. Kar ku manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana ciki ma babansa ya rasu. Amma ya zo cinye duniya duka. So dan babanka ya mutu bai nuna cewa shikenan ƙarfinka ya zube. Ni ma da nake magana shekara na 9 babana ya rasu. 84, 1984 ya rasu. Amma da taimakon Allah sai da aka waye gari na haddace Alƙur'ani. Ƙannena da suke bi na dukkan su ba wanda, har wanda babanmu ya rasu ya bari yana jariri ya haddace Alƙur'ani. Kuma yanzu abin ya sake biyowa ya ta wurin 'ya'yan ba don wani abu ba, saboda yayyena sun ji tausayina, ni na girmama su, ni kuma ƙannena suna min biyayya. To kuma idan kun tafi a haka, to kuma kanku zai haɗu, kuma idan kanku ya haɗu, to babanku yana nan. Sannan abu na ƙarshe shine kar ku manta da yi masa addu'a. Ko ba ku yi masa addu'a ba, mutanen gari za su yi masa addu'a. Dan kowa kuka yake a yanzu. Shi Alhaji Habu Ilori ba babanku ba ne ku kaɗai. Baban dukkan talaka. Baban dukkan gajiyayye. Baban marayu. Kun san haka. Za ka yi ƙoƙari ku zama kuna yi masa addu'a. Kun yi masa addu'a, shi kuma zai muku addu'a daga can gidan ku zai haɗu, za ku samu nasara. Ilimi mai yawa zai shiga cikin ku da alkhairi. Amma kar ku manta da shi. Kun manta da shi.
Shi sai zama almajiri a kabari. Akwai mutumin da ya wuce ta makabarta, sai ya karanta Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu uku, ya ce Allah ya raba wa mamata da suke kwanci a kaburburansu. To sai Allah ya yi masa hijabi, sai ya ga su mamatan sun tashi suna wawa akan wannan ƙul huwallahu guda uku. Wani ya kamo ƙahun, wani ya kamo lamun, wani ya kamo ha'un, wani haka suna ta. Ga wani kuma shi kuma dattijo yana kishin gida, yana murmushi, yana kallon su. Sai shi wanda ya ba da wannan ƙul huwallahu ya ce, "A baba, ya kai baka tashi ka ɗauki naka ba?" Sai ce waɗannan ba su da 'ya'ya ne da suke musu addu'a, shi yasa suke buƙatar abin da irin mutanen kirki suka turo na addu'a sai su ɗauka, amma ni ina da ɗa mai albarka, kuma kullum yana mun addu'a. Saboda haka ba zai yi tashi in shiga cikin mutane ana wa ni da ƙul huwallahu bakwai ɗana yake mun kowace sallah. Ya ƙul huwallahu uku za ta sa in tashi ana wawa ne? Saboda haka kar ku manta da babanku, kun ji? Kuma waɗannan ƙananan nan da Allah ku ji tausayin su, ku dinga yawan kula da su, kula da ilimin su, ku kula da tarbiyyar su, kuma mahaifiyarku ku yi mata biyayya. Iyayenku mata zama kuna biyayya gare su. Allah ya gafarta musu. Liman sai ka yi addu'a.
Salati ala nabi.
Sallallahu alaihi
Salati 10 ga Annabi.
Dukkanmu mun ji maganganu masu fa'ida daga bakin Sheikh Mansur da irin abubuwa na alkhairi wanda Alhaji Abubakar Ilori ya assasa. Hakika abubuwa da Alhaji Abubakar Ilori ya yi na alkhairi ba za su lissafu ba, domin shi ba shi da gefe, kowane ɓangare. Uban marayu ne, uban masu kuɗi ne, uban masu gata ne, uban marasa gata ne. Da muka zauna nan wajen zaman makokin nan, duka waɗanda suke zuwa ta'aziyya, kowa akwai irin abin da yake faɗa kan Alhaji Abubakar. Idan ka ji na wani, kai sai ka ji naka ma ba komai ba ne. Wallahi. Dan sai da muka zauna ɗin nan muke jin labari ya gina wani ƙaton masallaci a Neja. Duk zagayen Nejan ba babban masallaci kamar sa. Ba mu taɓa jin wannan labarin ba sai a nan. Ƙwarai kuwa. Sanannen abu ne abin da ya mana a nan Agege masallacin. Masallaci ne da ya fi shekara 40 a lalace, ruwa ta sama ta ƙasa. Kusan dab yake masallacin da ya ruguje gaba ɗaya. Rana tsaka Alhaji Abubakar ya zo ya bugi ƙirji shi kaɗai, ya gyara masallacin nan tun daga sama har ƙasa. Babu banɗaki inda za a shiga a kama ruwa, amma sai da ya fitar da banɗakai guda uku, na ɓangaren maza, na ɓangaren mata, da kuma wanda yake haka temporary wanda za a dinga shiga ko da yaushe. Bayan wannan ya jera manyan shaguna a wajen masallacin, ce kuma kuɗin da za a dinga karɓa na shagunan na hidimar masallaci. Gaba ɗaya ma kuɗin ya fita daga hannunsa, abin da ake karɓa baya shiga hannunsa. Sannan bayan an gama komai, akwai tsohon inji na masallaci, ruwa ya mai duka, ya lalace shekara da shekaru ba a amfani da shi. Sai ce a sai da injin, idan an sai da shi a gyara sa. Aka sai da wannan tsohon inji, muka ɗauki kuɗi muka je har gida muka kai masa. Ya ce to wannan kuɗin na wannan tsohon injin a je a yi wa masallaci wani abu da shi. Amma ana nan zai turo da injin da zai ɗauki masallaci.
Allahu Akbar.
Daga gidansa inji irin wannan na zamani mai ki ɗin nan na zamani.
Mai Kano.
Na gidansa da yake aiki da shi, ya sa su Alhaji Abba suka ɗauko aka kawo masallaci. A yanzu haka irin wannan injin muke amfani da shi. Saboda haka Alhaji Abubakar yana da ayyuka na alkhairai daban-daban daban, idan ana faɗa abin ba zai lissafu ba. To Allah, addu'ar da muke, Allah ya gafarta masa. Wannan abubuwa da ya na alkhairi, Allah ya sa masa a littafinsa na hasana, ya sada mu da shi a Jannatul Firdausi. Kuma muna addu'a irin wannan abubuwa na alkhairi, Allah ya fitar daga cikin zuri'arsa, a samu wanda zai maye gurbinsa ko ma ya fi shi, domin shi burinsa kenan. Kullum duk abin da ake na aikin alheri, Alhaji za ka ga da shi ake kuma da 'ya'yansa. Yana tsaye a sallan nan wajen rabar raguna da yake, duk malaman Agege babu wanda ba a bi shi da rago ba, kuma yana tsaye a gurin. Tun safe da ya tsaya har yamma sai da ya tabbatar da kowa ragonsa ya je wajensa. Haka lamarinsa yake. Rabon abinci da ake na azumi, in ka zo gidan za ka ɗauka ba shi ne mai gidan ba.
Yana yi kuma yana nuna wa na bayansa su koyi da abin da yake yi. Muna fatan Allah Ubangiji ta'ala ka sa su koyi da irin abin da yake. Allah kuma ya gafarta masa wannan zuri'a tasa. Ubangiji ta'ala ya muku albarka. Allah ya albarkaci rayuwarku. Masu karatu daga cikinku Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Wanda sun yi karatu Allah kuma ya ba su gurin aiki mai albarka. Niyya mu karanta Fatiha, salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatih.
Wallahu bakwai bakwai kowace da bismillah.
Huwallahu kafa bakwai bakwai kowace da bismillah.
Ya zama tare da ku, Allah ya zama kariyar ku, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kyautata rayuwarku, Allah ya wa rayuwarku albarka. Mahaifiyarku kuma wannan ibada da ta shiga ta kaba, Ubangiji ta'ala ka sa ta fita lafiya. Allah ya ba ta ƙarfin zuciyar jure wannan rashi. Allah ya daurar da zuciyarta. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اجعل الجنة مثواه يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة مثواه يا رب العالمين. يا من له نور وحكمة وحول وقوة وبرهان وقدرة وسلطان وقوة، يا رافع الدرجات، يا من له الأمر كله، نسألك باسمك العلي الأعظم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تؤاخذنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لوالدينا ووالديهم، اللهم اغفر لوالدينا ووالديهم وارحمهم يا رب كما ربونا صغارا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز سيئاته. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا رب بالذات والصفات كلنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان واهدنا لعمل الإحسان. وانظر إلينا وانصر لنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله منا مشاركة. واجز كل من إلينا أحسنا وجازي عنا جزاء حسنا. بالمصطفى الشفيع والمحسنين خير الورى مقرن بالكوثر. عليه صلى ربنا وسلم وفعل بالخير من عم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق
آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل وأصحاب الكرام ذوي. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فلا حبيب الله من غير ما ووقتي وساعاتي صرفت لذكري صلاة ومدحا منه قد صرت. آمين.
آمين.
رب العباد غافر الذنوب وقابل التوب لتقبل توبي. رب العباد غافر الذنوب وقابل التوب لتقبل توبي. بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وخادعا وعائبا لمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني. أجري فيوض العلم والأرزاق لزمرتي وهذبا أخلاقي. نالتهم الأصواب قاسوا المهنا فذلك أنهم وأكثر مننا. زلت لبعاد منهم الأقدام فلتسمح لهم ففيك هام. لهم من لين الحديد لمن أردت وارفع القيود. نراهم في البسط والرخاء أولي ديانة مع العلاء. يمنا وصحة وبسلا زائدا سقى لأحبابي وأبقى بدا. طيبة أسدي إلى الظواهر وأنت تدري باطني وظاهري. على المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا. سال عن الأحباب كل ضير وقد أتاهم منك كل خير. لا ضرهم تنافس في الفاني إذ كل ما يرون حينا فاني. أيدهم إذ قل كفء النعم، ونجنا من غضب ونقم. مصدقين متصدقين وصائمين الدهر حافظين. باعوا النفوس ثم والأموال كالمؤمنين حبذا أحوالا. أجب يا رب بسر الذات وسر الأسماء أو الصفات. أجب يا رب بسر الذات وسر الأسماء أو الصفات. ربي يا ربي فتمم فعلا ما قد قصدت أي تريهم نيلا. كما أعجبت كل عبد سعلا فيما مضى فحققن العمل. أنت الذي ترزق من تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء. وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجود وأنت عالم. أنت الغني القادر المريد ولا يكون غير ما تريد. نظر لطف ثم عطف كافي، إذ أنك الحي الودود الكافي. تقلب الأعيان بالأعيان فلترفع الأقوام في أزمان. خر لي صحبا فضلا وخر لي من كل شيء خيره وكل. يا رب بالهادي وصحب الهادي فلتكف صحبي كل شر وادي. رب العمين أعط بالأمين كل مطالبي لكل حين. أعط العبيد بغيه وعجلا لي بالإجابة أحب العجلا. بما تعودت أراني نلت كل المطالب وإني فزت. ما قط عدت خائبا من ربي بل كلما عدت شكرت ربي. نعمه في ظاهر وباطن أسبغ لي في الغيب والمواطن. زال تكدري وذاك أعظم موهبة وهبها من يكرم. لدى حوالي طيبة فلتطردا كل الشرور أبدا وسرمدا. يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار. يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار. يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار. نعم الشفيع المصطفى ونعم لي الوسيلة هذا الغماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.